Bismillahir Rahmanir Rahim. Muhibba, kashi na 13. Muhibba da zuciyarta ke raya mata anya ba mutumin da ta gani ba ne ranka shi daɗe yake nema? To wai waye wannan mutumin? Ba ta kai ga samun amsa ba ta jiyo muryar Mahmud yana faɗin zai fi kyau idan kika koma ɗaki a daidai wannan lokacin. Daga haka bai kuma cewa komai bai sa kai ya shige. Muhibba ta bi bayansa da kallo har ya ɓace wa ganinta. Tana kallo dogarai suka soma furfutowa ta kowane saƙo cikin masarautar. Cikin sauri ita ma ta koma masaukinta, ta nutsu waje guda, tana mai tunanin to waye wannan mutumin da yake yawo cikin dare a cikin masarautar. Can giwa ma sai kaiwa da kawowa take, ta kai mari ta kai bango. Mahmud yana neman zamewa rayuwarta barazana. Shin me ke shirin faruwa da ita ne? Anya bata yi gangancin barin Mahmud a raye ba kuwa? Me yasa bata kashe shi ba tuntuni? Me yasa ta rene shi da hannunta? Anya ba ajalin mulkinta ta rena da hannuwanta ba? Lokaci guda ta kuma furzar da huci daidai sanda jakadiya ta shigo a firgice tana faɗin ranki shi daɗe ta bayyana. Izzatu ta bayyana. A ɗari giwa ta miƙe tsaye idanunta suka furfuto cike da tashin hankali. Hankali tashe giwa ke faɗin ke jakadiya ki nutsi ki sanar da ni abin da ke tafa da ke cikin daren nan. Ba na son shashanci da hauka. Jakadiya na sauke haki take faɗin Allah shi baki yawan rai. Ina tunanin Izzatu ce ta bayyana. Dan ga Yarima Mahmud ya cika fada da dakarai. Ga dukkanin alamu masarautar nan babu lafiya. Giwa ta isa jikin windo ta yaya labule, nan ta hango dakarai sai kaiwa da kawowa suke. Ta jiyo tana duban jakadiya, kana ta ce kin tabbatar Izzatu ce ta bayyana? Ko kuwa wani abin ne daban? Allah shi taimake ki. Idan ba Izzatu ce ta bayyana ba me zai sa dakarai su bazama a cikin masarautar nan? Giwa ta girgiza kai tana furta hakan ba mai yiwuwa ba ne jakadiya. Sanin kanki ne bayyanan matan nan yana nufin tashin hankalinmu ne. Ina uban doma? Jakadiya bata kai gaba da amsa ba, Jamal ya shigo yana tambayar jakadiya abin da ke faruwa cikin masarautar, dan ya ga dakarai ta ko'ina. Jakadiya ta bashi amsa da faɗin Allah shi taimaki gwarzon giwa. Ai ina tsammanin cikin fada ne babu lafiya. Yarima Jamal ya jinjina kansa kaɗan, kana ya dubi mahaifiyarsa ya ce mami, are you alright? Ta jinjina masa kai alamar lafiya take. Lokaci guda Jamal ya nufi ƙofa, yana faɗin bari in duba me ke faruwa a cikin masarautar. Jinjina masa kai kawai giwa tai ba tare da ta iya amsa shi ba. Yana ficewa ta kuma duban jakadiya, kana ta ce maza ki je ki nemi uban doma, inda duk ya shiga ya fita ki ji abin da ke wakana a cikin masarautar nan. Sannan ki tabbata Mahmud bai ga Izzatu ba. Jakadiya ta jinjina kai tana mai amsa mata sannan ta fice cikin sauri. Ta bar giwa nan ɗaki sai kaiwa da kawowa take, ga hannunta da ke rufe cikin safa sai mintsininta yake yi a hankali. Wannan alama ce na cewa shirinta na iya lalacewa a kowane lokaci, kamar yadda Tal'udu ya sha sanar da ita. Sosai ta matse hannun nata tana huci tare da furta turai nake. Murucin kan dutse ban fito ba sai da na shirya. Ka yi kaɗan Mahmud, iyayenka ma sun yi kaɗan. Na kasara su balle kai? Na ɗaiɗaita ahalinka, kai ɗin ka yi kaɗan ka ce za ka ja da giwa. Tana gama faɗin hakan ta ɗan zame safar hannunta. Gabanta ya yanke ya faɗi, gani yana nan a halittarsa na launin baƙi. Ta yi saurin mai da safar ta rufe, kana ta kai dubanta ga ɗaya hannun nata da ke sarari. Shi ɗin fari ne tas gwanin ban sha'awa. A hankali ta furzar da huci tana jiran ta ji da mai jakadiya za ta dawo. A kusa da ƙofar bayi jakadiya ta haɗu da uban doma. Ta ɗan murmusa kaɗan, kana ta ce wai fushi kake da ni ne har yanzu? Kai ma ka san ba yin kaina ba ne. Ya na iya da umarnin giwa. Uban doma ya kuma watsa mata harara. Kana ya ce wannan hannu naki da yake a jeme duk ya siɗe saboda tsabar bauta. Ba dole na ji marin nan ba. Har yanzu jakadiya jinya kunci na nake. Dariya ta so kubcewa jakadiya. Ta ɗan yi kaɗan. Kana ta ce yanzu ba wannan ba. Giwa ce ta aiko ni don sanin me ke wakana a cikin masarautar nan. Ko Izzatu ce ta bayyana. Uban doma ya kuma watsa mata wani mugun kallo. Sannan ya ce banda kaskanci da tozarci a rasa wa zai mare ni sai baiwa gajiyayya. Jakadiya ta katse shi da faɗin kai uban doma. Za ka amsa tambayar uwar gijiya ka ce ko kuwa marin kake so ka sake amsa. Uban doma ya saba babbar rigarsa yana mai kaɗa kai cike da takaici. Ya ce wannan karin sai dai ke ce za ki amshi marin don kin sanar da giwa abin da ba haka ba. Take sanar da jakadiya abin da ke wakana cikin masarautar da kuma yadda Yarima Mahmud ya ba da umarnin binciko wannan mutumin cikin gaggawa. Babu ɓata lokaci jakadiya ta shige kai saƙon shugabarta. A babban harabar masarauta kuwa, Jamal ya tadda Mahmud. Ya ƙarasa gare shi suka gaisa yana mai tambayarsa ko wani abu ke wakana a cikin masarautar. Mahmud ya sanar da shi abin da ke faruwa. A tare Mahmud da Jamal suka ci gaba da gudanar da binciken mutumin da aka gani cikin masarautar, wanda ba a iya identifying ɗin kamanninsa ba saboda shiga ta baƙaƙen kaya da ya. Hakanan suka ba da umarnin a ci gaba da caje cikin fada har zuwa wayewar gari. Dan Mahmud ya tabbatar cewa mutumin a cikin masarautar yake.
Babu ta yadda za a ce shigowa yi bayan irin tsaron da ke cikin masarautar. Haka suka yi ta bincike har kusan asuba, babu wannan mutumi, babu dalilinsa. Yarima Mahmud ya ɗan dafa kafaɗa Jamal, kana ya ce, "Ka je ka huta, ƙanina." Jamal ya girgiza kai cike da kulawa, ya ce, "A'a yaya, ba zan tafi na barka kai kaɗai a nan ba. Kar ka damu da ni, lafiya lau nake," ya ƙara shi cike da kulawa. Ƙuri Mahmud ya yi masa, sannan ya jinjina kai a hankali alamun gamsuwa. Suna nan tsaye a wajen sport car ɗin Yazid, ƙirar Lamborghini ta kutso cikin masarautar. Suka bi mota da kallo har ya ƙarasa ya shige sashensa. Mahmud ya ɗan girgiza kai kaɗan yana duba lokaci a wayar salularsa. Jamal ya ɗan kai dubansa ga Mahmud ɗin, sannan ya gyaran murya kaɗan. "Yaya, ko za ka koma cikin gida ka huta? Ka bar ni zan ci gaba da kula da komai." Bai ce komai ba, sai kawai ya sa kai ya nufi sassan Yazid. Ya tada Yazid ɗin yana fitowa daga mota. Kallo ɗaya Yazid ya masa ya watsar, ko a jikinsa ya nufi cikin gida. Hakan ya sa Mahmud ya ɗan buɗe murya kaɗan ya kira sunansa. Shaki tsaya ba tare da ya jiyo ba. Yarima Mahmud ya ci gaba da takowa har ya ƙaraso kusa da shi. "Yazid, ka kuwa san ƙarfe nawa ne yanzu?" Ya tambaya yana duban Yazid ɗin. Sai sannan Yazid ya kai kaito yana wa ɗan uwan nasa wani irin kallo. "Na sani, menene? Kana da matsala da hakan ne?" Ya faɗi cike da gadara. Ga tangaɗin da yake alamun giyar bata sake shi ba, duk da ƙoƙarin da yake na kar a gane. Mahmud ya girgiza kai a hankali, kana ya ce, "Yazid, me ka ɗauki rayuwar nan ne? Yazid, mata da giya duka biyu ka haɗa? Na zata ka aje duk wa'annan ɗabi'un tuntuni. Yazid, me kake son mai da rayuwarka da ta iyalinka? A haka ne kake son ka zama shugaba a masarautar nan? Kana dawa cikin fada tsakar dare kuma a ɗauke? Wannan shine misalin da kake so ka baiwa yaranka?" Katse shi Yazid ya da faɗin, "Cut the lecture please, will you?" Lokaci guda ci gaba da faɗin, "Me yasa ma zaka damu? Rayuwa ta ce, na yi yadda nake so da ita, kuma wannan ba shi zai hana ni zama sarki ba nan gaba. Wallahi ka ji na rantse maka da sarkin da ke busan numfashi, akan sarautar nan zan iya aiwatar da komai, ko menene shi. Kuma dan ka sani, ba zan yi kokwanton bi ta kan kowa ya biyo hanyata ba." Yana ƙarasa faɗan haka ya sa kai ya shige yana mai ci gaba da tangaɗi. Fu'ad da ke tsaye daga bayansa cikin sanyin jiki ya ƙaraso ga Mahmud. "Yaya, good evening," ya faɗi yana ɗan shafa sumarsa. Mahmud ya dube shi da mamaki ya ce, "Ba kai bacci ba Fu'ad, me kake a nan?" Dan shafa kansa Fu'ad ya kuma yi. "Na farka ne yaya, sai nake jin kamar cikin masarautar babu lafiya. Ko akwai wani taimako da zan iya bayarwa?" Mahmud ya jinjina kansa a hankali ya ce, "It's okay, kar ka damu. Ba wani abin damuwa ba ne. Tuni dakaru suna kula da yanayin." Fu'ad ya jinjina kai cike da ƙaunar ɗan uwan nasa. Mahmud ɗin ma murmushi ya saki. Yana mai ɗan buga kafaɗar Fu'ad tare da tambayarsa, "Ya kake kwana biyu?" A haka suka jera gwanin ban sha'awa suka ratsa cikin masarautar. A haka suka ƙaraso suka tadda Jamal, inda ya ci gaba da umartar dakarun tsaron cikin gidan. Jamal na hango su ya ƙaraso yana tambayar su ko akwai abin da ya canza. Yarima Mahmud ya girgiza masa kai a hankali alamun babu. Gyaran murya kaɗan Jamal ya kana ya ce, "Yaya, wataƙila idonka ne ya gane maka wannan mutumin. Wataƙila kuma wani ka gani cikin dakarun gidan nan, kai tunanin ko wani daban ne ko kuma wani mugun ne. Yaya, ina mai tabbatar maka babu wanda zai iya haye manyan ginin masarautar nan ya shigo, ko kuma ya tsallake duka jami'an tsaron da ke cikin gidan nan. Ina ganin fa babu kowa kamar yadda muke tunani." Ya ƙarashe cike da kulawa. Fu'ad ma ya jinjina kai yana furta, "Na yarda da kai ya Jamal. Wataƙila wani ka gani a cikin dakaru." Ɗan jim Yarima Mahmud ya kana ya jinjina kai yana mai furzar da huci a hankali. "Kuma kuna da gaskiya, amma na tabbatar na ga mutum da baƙaƙen kaya. Sannan zuciyata bata kwanta da ganin wannan mutumin ba. Na so ma bin shi sai na ga tafiyar tasa kamar gudu-gudu ne. But it's okay, kar mu yi wani mugun tunani." Fu'ad ya jinjina kai alamun gamsuwa, kana Jamal ya ce, "Shikenan, bari in duba mami." Jinjina masa kai suka yi a tare, shi kuma ya shige. Mahmud da Fu'ad ma suka yi wa juna sallama, kowa ya nufi ɓangarensa. Sosai hankalin Giwa ya kwanta, jin ba Izzatu bace ta bayyana kamar yadda jakadiya ta zo mata da batun daga fari. Washe gari da sassafe suka yi shirin zuwa ganin Izzatu ita da jakadiya. Kasancewar Giwa takan fita ran gadi a masarautar, ya sa san ba za ka yi zaton wani mugun nufi ne da ita ba. Duk inda ta shige sai bayi sun risina suna kwasar gaisuwa. Jakadiya ke amsa su. Muhibba da tun fitowarsu take biye da su ba tare da sun sani ba. Tana ganin sun nufi wata ƙofa da ke can ɓangaren hagu da ke gabashin masarautar. Ta ji gaba ɗaya jikinta bai aminta da inda suke zuwa ba. Sai ta makale jikin wani dogon gini tana mai sauƙi ajiyar zuciya a hankali. Lokaci guda take ƙarfafa kanta gwiwa. Zuciyarta na ayyana mata cewa zaki iya Sauratu, zaki iya. Lokaci guda ta ji wani irin ƙwarin gwiwa na zuwa mata. Abinka da gida na sarauta, kuyangi duk sabgogin gabansu suke, babu mai kula da ita.
Musamman da yake ita ma ɗin shigar ta irin ta mulki ta yi, don haka babu wanda zai kawo wani zargi ko kuma shakka ko kokonto game da ita. Tafiya mai ɗan tsawo suka yi cikin masarautar, kafin ta hangi Giwa da Jakadiya sun ja sun tsaya jikin wani ɗan gajeren garu, wanda sai ka kula sosai za ka fahimci akwai ɗaki a wajen. Muhibba ta kuma makalewa jikin gini tana mamakin me suke a tsaye a wajen. Can ba da jimawa ba ta hangi wani mutum ya ƙaraso, ya nufi ƙofar gajeren ginin yana ƙoƙarin buɗewa. San ba za ka yi zaton akwai wani gini a wajen ba. Tsananin mamaki ya kama ta. Wai dama ɗaki ne a wannan wajen? Take ta kuma jin tana son ganin menene a cikin ɗakin. Ta ɗan saɗaɗo haɗi da fitowa daga maɓoyarta, sanda ta ga sun shige cikin ɗan ɗakin nan. Cikin sanda Muhibba ta ƙaraso jikin ɗakin, zuciyarta na tsananta faɗuwa. Hankalinta bai ida tashi ba, sai da ta leƙa cikin ɗakin, inda ta hango Giwa tsaye gaban wata mata da ke duƙe a gabanta, an ɗaɗɗaure ta da manyan sarƙa. Tsoro da firgici suka kama Muhibba sosai, ganin wannan mata da ke ɗaure da sarƙoƙi ba kowa bace illa wannan mahaukaciya da suka fara arba da ita farkon shigowarsu masarauta. Jikin Muhibba ya ɗauki rawa, take ta ji ƙafafuwanta na yunƙurin gaza ɗaukata. Hawaye ta ji suna ƙoƙarin ciko idanunta. Ta yi saurin saka hannayenta biyu ta toshe bakinta, don ko shakka babu, kuka ne sosai ke ƙoƙarin ɓalle mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kalaman da zuciyarta take ta maimaitawa kenan. Ta yi saurin komawa da baya, ta jingina jikin garu, har lokacin hawaye ba su daina zarya a fuskarta ba. Hannayenta kuwa sosai take toshe bakinta da su, don kar ma sautin kukanta ya bayyana. Cikin sauri ta yi ƙoƙarin barin wajen, don take ta ji duniya tana juya mata. Take ta ji tana kewar gida, tana son kasancewa da Ansar da kuma Momi. Da kyar ma ta fahimci hanyar da ta bi ta samu ta ƙaraso masauki. Tana ƙarasowa ɗaki ta faɗa kan gado tana ta kuka mai tsima zuciya. Tana a haka ta ji ƙarar shigowar saƙo, ta yi ƙoƙarin miƙewa, ta janyo wayarta tana mai goge hawayen fuskarta. Ansar ne ya turo mata da saƙon barka da safiya, kamar yadda yake yi kowace safiya. Yakan turo mata da saƙo don jin ya ta kwana ya kuma ta tashi. Ta kuma sa bayan hannunta tana share hawayenta bayan ta da karantawa. Ta saki murmushi a hankali tana mai jin daɗin saƙon da Ansar ya turo mata, wanda koyaushe sai ya faɗa mata adadin son da yake mata da kuma irin kewarta da ya. Sosai ta ji tana son tafiya gida bayan ganin mahaukaciyar nan da ta yi cikin tsananin hukuba. Lallai Giwa ta yi nisa a mugunta. Azalima ce wata bata san ta inda za ta misalta kalar zaluncinta ba. She wasn't mistaken. She was right all along. Wannan masarauta babu komai a cikin ta face baƙin zalunci. Take ta tura Ansar saƙo cewar tana zuwa gida gobe. Ko da Ansar ya receiving saƙonta ya yi ta kiranta amma bata ɗaga ba. Ƙarshe haka ya haƙura ya zuba sarauta Allah ido, don ya san halin kayansa. Idan bata yi niyya ba, ba za ta ɗaga ba. Haka nan take da kafiya a duk abin da ta sa gaba. Washe gari ko ta kama Monday, tsaftai shirinta da zummar tafiya makaranta. Tun da sassafe ta shirya, tun ƙarfe 7 ta fito tasha ta ɗauki hanyar Bauchi. A hanya take ganin kiran Umaima, ba ta ɗaga ba sai saƙo da ta tura mata cewa ta tafi makaranta, tana da aji tun daga safiya har zuwa yamma. Umaima ta tura mata da saƙon nasara da fatan alkhairi. Murmushi Muhibba tai tana ayyana a cikin zuciyarta cewa tabbas Umaima ta bambanta da mutanen wannan masarautar. Haka Fu'ad da Zahra suka tasa Umaima a gaba da tambayar ko ina Muhibba take. Nan Umaima ta sanar da su kamar yadda Muhibba ɗin ta sanar da ita. Fu'ad ya ɗan dubi Umaima yana faɗin, "Daidai kenan, wannan shine gurin da ya kamata ni da ita mu riƙa haɗuwa." Umaima ta ɗan murmusa ta ce, "Prince F, na ga alama zuciyarka fa ta yi nisa ba ta jin kira." Ya murmusa cike da ƙasaita wanda ke ƙara masa kyau ba tare da ya ce komai ba. Bauchi, Tambari Housing Estate. Misalin ƙarfe 8:30 na safe ya shigo falon sanye da tracksuit, da alama daga motsa jiki yake. Momi da fitowar ta kenan daga kicin, ta yi tsaye sororo tana dubansa. "Kai kuma fa, wai ba ce min kai kana da appointment a asibiti ƙarfe 8:30 ba? Ya na ganka a nan?" Rage kayan jikinsa yake yana faɗin, "Na yi shifting ɗinsa zuwa yamma." Ya faɗi yana nufar dining. Mahaifiyar tasa ta ɗan kuma dubansa, kana ta taɓe baki kaɗan ta ce, "Wani wajen zaka je ne?" Ya ɗan girgiza kai, yana mai buɗe food flask ɗin da ke kan dining ɗin. Lokaci guda ke furta, "Ina nan a gida, Momi." Ta ɗan yi jim tana dubansa, sai kuma ta nisa ta ce, "To Allah ya taimaka." Ta nufi corridor ta bar shi nan tsaye jikin dining, sai kuma shafa wayar salularsa yake. Wayar ta yake ta ƙoƙarin nema, amma baya samun ta. Gajeren tsaki ya saki a hankali, kana ya fice daga falon ya nufi ɗakinsa don yin wanka. Wajajen ƙarfe 9:30 na safe Momi na tsaye a wajen parking tana ƙoƙarin buɗe motarta da zaman tafiya aiki. Sai hango Muhibba tana shigowa. Baki sake Momi ke dubanta. Motar da bata shiga ba kenan ta karkata sosai tana kuma dubanta. Muhibba na hango Momi ta tafi da gudu ta rungume ta hadda tsalle.
Momi ta ɗago sosai tana dubanta. Kana ta ce, "Waiwa nake gani haka ne kamar Hibba? Daga tafiya school ko sati biki ba har kin zo?" Muhibba ta ɗan cuno baki gaba tana faɗin, "Kai Momi, ni fa kewarki nake sosai, ba zan iya sati ban ganki ba." Momi ta ɗan harare ta tace, "To me amfanin wayarki, ba sai mu video call ba?" Kafaɗa ta makale tana faɗin, "Video call daban, zuwa na daban, Momi." Dungurinta ta ɗanyi, "Kya ji da gulmaki dai, kin gani ofis na nufa." Riƙe ta Muhibba tai tana faɗin, "Cap, ai wallahi Momi, tunda na zo ba wani tafiya ofis da zaki. Yau zan juya Jos fa." "Haba Momi." Ta ƙarashe tana kwanta da kanta a jikinta, haɗi da janyo ta suna nufa cikin gida. Ansar da ke tsaye daga can ƙofar falonsa, hannayensa sakale cikin aljihun wando, ya nufo inda suke. Suka yi ma juna ƙori daga shi har Muhibba. Momi dai dubansu take, sai kuma ta jinjina kai ta ce, "No wanda ka ƙi tafiya ofis, ashe ta sanar da kai tana tafi. Kun ƙulla abin ku dama tare." Ita dai Muhibba murmushi kawai take, shi kuwa Ansar babu wani walwala akan fuskarsa, sai ma kallon tuhuma da yake bin Muhibba da shi. Duk da ganin irin duban da Ansar ke mata, hakan bai sa ta bi ta kansa ba. Sai ma daɗa shigewa jikin Momi da tai tana faɗin yadda take kewarta. Ofis ɗin da Momi bata je ba kenan suka bige da hira ita da ‘yarta. Har sai da aka mata waya daga ofis ɗin ana neman ta cikin gaggawa kafin ta kuma shirin fita. Har bakin harabar gidan Muhibba ta rako Momi tana faɗin da la'asar za ta wuce Jos, ba lallai ta da ta same ta ba. Momi ta ɗan dafa ta kaɗan tana faɗin, "Ban so kina tafiyar yamma, yanzu lokaci ne na damuna, ki bari da safe Ansar ya maida ki." Muhibba ta ɗan sada kai ta ce, "Momi, zan so hakan, amma abu na farko gobe da safe ina da class kuma mai muhimmanci ne, shi yasa." Momi ta ɗan yi jim ta ce, "Oh, is that so? To ko in bar tafiya ofis ɗin ne in mai da ke?" Gaban Muhibba ya faɗi, ta yi ƙoƙarin sai ta kanta kafin ta ce, "No Momi, you don't need to worry, ai zan iya komawa da kaina." Momi ta girgiza mata kai. "Ni drivers ɗin nan ne ban aminta da su ba, tuƙin su san bai mun ba, musamman duba da yadda suke gudun fitar hankali. Ga kuma lokaci na damuna." Kafin Muhibba ta kai gaba ta amsa, suka jiyo murya Ansar yana faɗin, "Zan mayar da ita, Momi." Dubansa Momi tai, ta jinjina kai, "To shi kenan, hakan yayi. Amma kai ma idan ka kai ta sai dai ka kwana a can. Gobe da safe idan Allah ya kai mu sai ka taho ido na ganin ido." Ansar ya jinjina mata kai yana mai amsawa. Suka sake yin sallama da Muhibba. Kana ta shige mota tana cewa Muhibba Larai ta dafa mata abin da ta fi so abincin rana. Murmusa Muhibba ta kuma yi cike da jin daɗin ƙaunar da Momi ke mata. Suka kuma yin sallama, sannan Momi ta fice tana mai mata fatan alkhairi. Motar Momi na ficewa ta jiyo kaɗan tana duban Ansar da ke jingine jikin ƙarfen rumfar wajen fakin, har lokacin fuskarsa babu walwala. Ƙarasowa ta ita mata ta fuskar babu walwala. Kana ta ce, "Me yasa ka ce da Momi za ka maida ni, bayan ko gaisuwa ta baka amsa ba?" Da wutsiyar ido yake dubanta, sannan ya ce, "Kamar biki san laifin da kika yi ba ko?" Ta kuma dubansa kaɗan. "Laifi kuma? Wani irin laifi?" Farar kujerar da ke gefe ya janyo ya ajiye mata, kana ya ce, "Zauna." Babu musu ta gyara kujerar ta zauna, shi ma ya janyo wata kujerar ya zauna. Ansar ya ce, "Duba wayarki, so nawa na kira ki?" Murmusawa ta ɗanyi. "Wannan ne yasa ka fushi da ni, likita?" Ya ɗan dube ta. "Ba wannan kawai ba. Me yasa ba za ki bari na zo na kawo ki gida ba, na mai da ke da kaina, kamar yadda muka faru? Me yasa za ki taso ke kaɗai ki taho? Idan wani abin ya same ki fa, Hibba?" Ya ƙara shi cike da kulawa. "Relax doctor, babu abin da ya same ni." "Haba, sai ka ce wata 'yar ƙaramar yarinya? I can take care of myself fa yaya dakta. Kuma kai ma bai kamata na katse maka aikinka ba ai. Ni fa zan iya komawa fa. Kawai ka yi saurin faɗa Momi ne za ka maida ni." Girgiza kansa ya kaɗan. "To faɗa min, me ke faruwa a can masarautar?" Gyara zamanta ta ɗanyi, haɗi da furzar da huci. Kana ta ce, "Kar mu yi wannan magana. Na fa zo nan ne don na mance da abubuwan da ke faruwa. Na ɗan samu fresh air, na ga gida da mutanen da na kewarsu." Ansar ya ɗan fito daga cikin kujerar, fuskar fal damuwa yake faɗin, "Tell me, sun miki wani abin ne? Sun cutar da ke ne? Ki mun magana, Hibba. Me suka miki?" Ya ƙarashe cike da tashin hankali. Ganin yadda hankalinsa gaba ɗaya ya kaɗu, sai ya bata tausayi. Sosai Ansar ya damu da ita fiye da yadda ta damu da kanta. Girgiza masa kai tai, "Ba su mun komai ba. Bun na ga abin da ya ɗaga min hankali ne. Ansar, mutanen nan ba su da imani." Ansar ya kuma gyara zamansa yana faɗin, "To faɗa min, me kika gani?" Ba ta kai ga bashi amsa ba wayarta ta yi ruri. Baƙuwar lamba ce babu suna. Ta ɗan yi excusing ɗin kanta, kana ta ɗaga wayar da sallama. Kamar ba za a mata magana ba, don har sai da ta kuma yin sallama, tana tambayar ko wane ne, sannan ta ji an yi gyaran murya cike da ƙasaita. Jin muryar Yarima Fu'ad cikin wayar yasa ta ɗago fuska tana kallon Ansar, da shi ɗin ma ita yake kallo.
Tarƙa shi. Anya Muhibba, wannan karan asirinki ko ba zai toni ba? Dan ga dukkan alamu, Yarima Fu'ad ya kami iya wuya, kuma ya ce za ku riƙa haɗuwa a makaranta. Kenan makaranta ya je yana kiran wayarta? Lallai da akwai ƙura. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.